Da yake shi an kafa mulki ya samu miyar ta yi kyawu, ina yake a wancan waƙar? So munafukai ne yau inda
To, labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine waƙa da Ɗan Musa ya sake fa na caccakar jam'iyyar APC, a halin yanzu abun fa ta juya kansa. Wannan faifan bidiyo dai da Ɗan Musa ya yi na waƙa cewa Arewa ba za a kashe ki da ni ba. Tabbas halin da ake ciki ya bayyana su a cikin wannan faifan bidiyo, da halin matsi da kuma talauci da aka shiga. To amma sai dai ba a nan gizo ke sakar ba, saboda a halin yanzu 'yan TikTok sun sako shi a gaba, kai ma ba ma 'yan TikTok ba, duk wani a social media. Inda an san cewa Ɗan Musa a kwanakin baya dab da za a yi zaɓe ya yi wa APC waƙa, wanda aka ga wasu 'yan Kannywood da hakama da manya-manya har da su Ali Nuhu. Wanda a halin yanzu kuma sabuwar waƙar da ya yi ba a ga waɗannan manya-manya ba su Ali Nuhu, wanda hakan ne ta saka mutane suke ganin cewa fa in har da gaske ne ya kamata mutanen da ya yi bidiyo da su a kwanaki ya kamata su sake fitowa yanzu, amma saboda waɗancan wanda ya yi bidiyon a kansu, wanda ya yi bidiyo tare da su, abubuwan da suka nema a gwamnati sun samu, an biya musu bukatansu, wanda wannan dalilin ya saka kwata-kwata ba su ma kula shi ba. Inda mutane suke ganin cewa eh to lalle Ɗan Musa shi ma akwai tasa a ƙasa ne, buƙatarsa ne bata biya ba, da ba zai fito yi wannan bidiyo ba. Wanda a halin yanzu dai 'yan Kannywood da alamu dai sun fara rasa girmamawa da al'umma ke musu da jin maganar su, sakamakon irin 'yan takarar da suke kawowa su tallata, daga baya kuma 'yan takarar su zo su ba su yi taɓuka abin arziki wa al'umma ba. Su kansu da suka tallata 'yan takarar suna fitowa su zo su kushe 'yan takarar ko kuma jam'iyyar da suka kawo mutane, wanda haka ne ta saka wani daga cikin TikTok ya fito ya yi wa Ɗan Musa wankin babban bargo, sannan kuma ya kira ga al'umma da su ankare, ya kamata su dinga darjewa su tabbatar da wanda za su zaɓa. In ba haka ba aka zo aka zaɓi mutumin dare, to an banu. Ga dai faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna min following.
To wa'annan mutane da kake gani, na rantse da al'arshin Allah, gara wata karuwar titi, billahi allazi la ilaha illa huwa, da su, saboda gaba ɗayan su ayarin munafikai ne. Dalilin da ya sanya suke wannan waƙar, billahi allazi la ilaha illa huwa, buƙatar su ce bata biya ba. Ina Ali Nuhu a waƙar? Ku saurari wannan waƙar na gaba. Ai Tinubu akan mulki ba Ali Nuhu yana ciki ba. Da yake shi an kafa mulki ya samu miyar ta yi kyawu, ina yake a wancan waƙar? So munafukai ne. Yau inda Tinubu zai kira su ya ce musu ga wasu miliyan 100 ya mallaka musu, na rantsi da Allah kafin mu sai kaga sun yi waƙa na yabon Tinubu, sai kaga sun yi waƙa na cewa Tinubu for second tenure. So to kar ma ka sake ma wai ka bi su kai tunanin wai 'yan kishin arewa ne, wai 'yan kishin ƙasa ne. Ƙarya ne, maƙaryata ne, mayaudara ne.